ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 2, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin Suratul Luqman, mun gama kissar Suratul Luqman, mun kawo sauran bayanai da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yake yi dangane da taujihat da faɗakarwa da yake yi wa halittu ga baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsoratar da mu akan saba masa, ya kuma kwadaitar da mu akan yi masa biyayya. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya da Allah ke cewa: "Wa idza qila lahum ittabi'u ko ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, ma wajadna alaihi aba'ana." Na'am, arramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah ya yi bayanin halin waɗannan mushrikai masu jidali da muka yi bayani a jiya, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir." To su ɗabi'ar su bayan jidali da jayayya da suke da Ubangiji, jayayya da suke da shari'a, musu da suke abin akan abin da Allah ya ce, to suna da wani hali kuma idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya saukar, wato abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da wahayi da Allah ya saukar akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qalu ala sabilil inadi wat taqlid al a'ma, ta hanyar girman kai da taqlidanci, makahon taqlidanci, biyayya na makanta, sai su a'a, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, bari dai za mu bi abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna kai, min ibadatil asnami wal awsan, na daga bautar gumaka. Mu dai ba za mu bi Muhammadu ba, za mu bi hanyar da iyayenmu da kakanninmu suka bi. Irin wannan hujja ta cewa ni abin da zan bi abin da iyaye da kakanni suka zo da shi, hujja ce ta kafirai, hujja ce ta mushrikai da suka gabata. Mutum ya rinka kafa hujja da wai abin da ya tarar da iyayensa da kakanninsa suna yi, wai shi zai bi. Wannan ba dalili ba ne, kuma wannan ba hujja ba ne, kuma Allah ya yi fada akan wannan. Allah ya ce: "Awalau kana shaitanu yad'uhum ila azabis sa'ir." Yanzu ko da shaidan yana kiran iyayen nan nasu zuwa ga azaba mai ruruwa. Wannan raddi ne gare su da kuma bayani akan mummunan itikadin su da ƙudurinsu na riko da wannan aƙida na cewa su dai sai abin da iyaye da kakanni suka zo da shi. Jama'a, har yanzu a cikin mutanenmu akwai masu irin wannan tunani. Ka jawa mutum aya sai ce a'a, mu ba haka muka tarar da iyaye ba suna yi. Ka jawa mutum hadisi ya ce a'a, Mu ba haka muka tarar da kakanninmu suna yi ba. Ka yi wa mutum bayanin shari'ar musulunci da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, sai ya ce maka a'a, mu fa gaskiya ba wanda zai canja mu akan al'adarmu, mu fa muna kan al'adarmu, mu muna kan abin da muka tarar da iyayenmu da kakanni suna yi. Wannan kafirai mushrikai a da su ne suka kafa hujja suka yi wannan bayani. Kai ma kuma yau gashi ka zo kana gadan kakanninka akan wannan kafirci. Ka daina yin haka, bai da kyau. Iyaye za su iya zamantowa daidai a bisu. Idan iyaye suka saba hanya, a kauce musu, a yi musu addu'a Allah ya dawo da su, a roƙan musu Allah, Allah shiryar da su. Yanzu mutum ya ce duk abin da ubansa yake yi zai yi. Idan ubanka kafiri ne sai kai kafirci? Idan ubanka fasiki ne sai ka zama fasiki? Idan kakanninka barayi ne, kai ma sai ka kama sata, ka ce kai ba za a raba ka da abin da kakanninka suka zo da shi ba? Ba hankali, ba tunani akan wannan maganar. Ba a kafa hujja da abin da iyaye da kakanni suke yi. Idan sun yi daidai ne ake bin su, idan suka saba wa shari'a kuma sai a kauce musu. Abi abin da Allah yake so, abi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so. Da haka kafa hujja da abin da babana yake yi, kafa hujja da abin da mamata take yi, wannan ba hujja ba ne. Tubalin toka yafi wannan hujjar ƙarfi, kuma yana nuna wautar mutum, yana nuna rashin wayewar mutum. Kuma wannan ana ganin cewa mai wannan ɗabi'a ɗan gargajiya ne cikakke mara addini. Don haka ka bi ƙur'ani, ka bi sunna, shine yafi dacewa. Awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Wannan alhamza din hamzatul istifhamil inkari ne, sai kuma waw awa law ake ce da shi. Ai ayattabi'una ma kana alaihi aba'uhum, yanzu za su rinka bin abin da iyayensu suke kai ne. Wal halu anna hadha littiba huwa min wahyi shaytan, alhali kuma wannan biyayya da suke yi wa iyayen nan nasu wahayi ne na shaytan, alladhi yaquduhum ila ma yuaddi ila azab sa'id, wanda zai ja su zuwa ga abin da zai kai su zuwa ga azaba ta sa'ira. Imam al-Albani ba tare da ya san dalilin sa, wato ainihin da ya dogara gare shi ba. Allah ya ba mu dama ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ce ku tambayi ma'abuta sani idan ba ku sani ba. Kenan an ba da dama a yi bincike, a tambayi malamai, a gano ayoyi, a gano hadisai. A cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta gaba, Allah ya yi bayani dangane da kyakkyawan makoma na mutanen kirki zaɓaɓɓu, Allah samu a cikinsu, da kuma mummunan makoma na mutanen banza a shararai, Allah ka raba mu da su. Allah ya ci gaba da cewa wa man yuslim wajhahu, na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah yana mai kyautatawa, ai wa man yattajihu ila Allah ta'ala wa yaz'ana li amrihi, wanda ya miƙa wuya ya fuskanci Allah, ya miƙu zuwa ga umarnin Allah, wa yakhlus lahu ibada, kuma yayi ibada saboda Allah, wa huwa muhsinun fi aqwalihi wa af'alihi, yana mai kyautatawa a cikin maganganunsa da kuma ayyukansa, faqad istamsaka bil urwati al-wusqa, haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙarfin gaske. Kalmar al'urwa asali ma'anarta shine wato dukkan abin da za a rataye da shi, duk abin da za a yi riko da shi mai ƙarfi shine al'urwa. Duk abin da ake rataya a yi riko da shi shine al'urwa. Shi yasa Allah ya ce al'urwa al-wusqa. Guga tana da al'urwa, ana cewa da guga wato urwatun min ad-dalwi shine maqbaduhu. Ina makamar guga? Idan an ɗebo ruwa a guga, ba tana da wuyanta da ake ɗaukanta a juya ruwa a bokiti ko a randa ba? To shine al'urwa.
Sutura ma tana da al'urwa. Ina maɗaurin lawurje, gidan lawurje da ake zirawa? Kun ga ai wando a rataye yake a jikinsa, to shine al'urwa, urwatul izar. Kalmar alwusqa ta anisi ne na al'ausaku, ana nufin ash-shay'ul muhkamu almuwassaqu, abin da yake mai ƙarfi da aka riƙe shi sosai. Akan cewa wusiqa bidammi, kamar yadda ake cewa wasaqatun, ana nufin abu mai ƙarfi, kayi riko da igiya mai ƙarfi. Abin da ake nufi da ayar, wa man yastaslim li amrillahi ta'ala, wanda ya miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah, wa ya'ti bil aqwali wal af'ali ala wajhin hasan, yana zuwa wa ayyukan sa da maganganunsa a bisa fuska kyakkyawa, faqad sabata amruhu, al'amarinsa ya tabbata, wastaqama ala tariqati musla, kuma ya kafu ya tsayu akan hanya mai ƙarfin gaske, wa amsaka min addini bi aqwa sabab, yayi riko da addini da sababi mai ƙarfin gaske, wa ahkamu ribat, da kuma ainihin wato ribaɗi mai ƙarfi mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta duk wanda yake dogaro gare shi yana riko da umarninsa, to wannan mai kyautatawa ne a cikin ayyukansa, kuma mai kyautatawa ne a cikin mu'amalolinsa gaba ɗaya. Wa ila Allahi aqibatul umur, ku sani ƙarshen al'amura, kyawun al'amura da kyawun su ƙarshe zuwa ga Allah ne. Ai wa ila Allahi ta'ala wahdahu tasirul umuru, al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah suke komawa. Kayi mai kyau, ga Allah zaka koma. Kayi mummuna, ga Allah zaka koma. Ka zama ɗan ƙwarai, ga Allah zaka koma. Ka zama mutumin banza, ga Allah zaka koma. Ka yadda da Allah, gare shi zaka koma. Baka yadda da Allah ba dai, gare shi zaka koma. Ba inda mutum zai iya guduwa, dole ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tarji'u ilayhi wa takhda'u li hukmihi wa iradatihi, zaka koma gare shi kuma zaka miƙa wuya ga hukuncin Allah da kuma iradatarsa. Allah ya ce wa man kafara, arama, na'am.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Allah madaukin sarki ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da abin da ya same shi na bakin ciki da kuma ɓacin rai saboda dogewar waɗannan kafirai akan kafircin su, sun ƙi su musulunta. Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufru, wanda ya kafirce kada kafircinsa ya ɓata maka, kakka ji bakin ciki, kada ka ji damuwa saboda wani ya kafirce, sam sam sam. Ai wa man istamarra ayyuhar rasulu ala kufrihi ba'da an balagtahu risalatina wa da'watina, duk wanda ya ci gaba da yin kafirci bayan saƙonmu, bayan da'awarmu ta zo masa, ya ci gaba da kafirci, wala yahzunka ba'da zalika baqa'uhu ala kufri wa dalalihi, kada ka taba damuwa akan tsayawansa dangane da kafircinsa da kuma batansa, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya imani, wanda ya imani dan kansa, wanda kuma ya kafirci shi ma dan kansa, kawai kai abin da yake kanka ya Muhammadu, innama alaikal balagh wa nahnu alaina hisab, kawai ka isar da sako, mu kuma mu ne muke da hisabi, muke da lissafi, muke da bayani nan gaba. Kuma innaka la tahdi man ahbabt, Muhammadu baka shirye da wanda kaga dama, walakin Allah yahdi man yasha, lalle Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Ilaina marji'uhum, gare mu makomarsu take, fanunabbi'uhum bima amilu, kuma za mu ba su labari dangane da aka abin da suka aikata. Wannan bayanun ne li su'i masirihim, bayani ne akan mummunan makoman kafirai da waɗanda suka bi kisu bi Allah, da waɗanda suka kisu bi wa'azi, da wanda suka ƙi su bi shari'ar Allah. Ilaina wahdana, in ji Allah, marji'u haula'il kafirin, mu mu kadai waɗannan arna, mu mu kadai Waɗannan kafirai, waɗannan fasikai, waɗannan mushrikai za su koma gare mu. Ba wanda zai koma gurin wani ba Allah ba. Da wanda yake sallah gurin Allah zai koma, da wanda yake kafirci wurin Allah zai koma. Allah shine mai maganin kowa, ba wanda zai kubuce wa Allah. Fa nukhbiruhum bima amiluhu fid dunya min amali sayyi'a. Allah ya ce sai mun ba su labari dangane da abin da suka aikata a duniya na munanan ayyuka. Malam, kafin a ƙona ka sai an maka bayanin mummunan aikin da ka aikata. Ba kai kai kaza ba, za ka ce ni ne ya Allah. Ba kai kai kaza ba, za ka ce ni ne ya Allah. Duk abin da kai na alheri ko na sharri, wallahi sai an maka bayanin ka. Wa nujazihim alaiha bima yastahiqunahu min iqab. Sai mun yi musu wato mujazaci, sakayya da abin da suka cancanta na uquba. Inna Allah alimun bi zati sudur. Lalle Allah ta'ala alimun ilman tamman, masani ne cikakken ilimi, bi zati suduri, da abin da ke cikin kiraza, bi mukawwinati suduri wa khafayaha, da duk abin da yake cikin kiraza da duk abin da ya ɓuya a cikin ainihin wato ƙirjin ɗan adam. Lalle Allah sai ya ba da labari akan kowa. Shi yasa ba wani ɓoye-ɓoye. In za ka yi kafircin kama, ko a fili ko a ɓoye dai, Allah ya sani. In kai mutumin kirki ne, Allah ya sani. In na banza ne kai, Allah ya sani. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya ga Allah a sama, babu abin da yake buya ga Allah ta'ala a ƙasa. Ya san komai. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Kyaftawar ido, abin da ido zai buye ya kalla, Allah yana sane da shi, da abin da zuciya ta ɓoye. Yanzu nan da zan ɗan malkata haka in ɗan leƙo wannan ba Allah yana irga kuɗinsa, in ɗan yi haka bai gani ba, in ɗan yi, Allah yana kallo. Duk wa'azin nan da nake muku da bayanin da nake, Allah ya san abin da ke cikin zuciyata. Shin abin da ke cikin zuciyata nake gaya muku ko wani abu daban nake gaya muku? Allah ya sani. Ta haka Allah ba a ɓoye masa komai. Ka zama salihi, ka zama na ƙwarai. Irin waɗannan mutane Allah ya yi bayanin hukuncin da zai musu. Me ya ce malam?
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah ya ce numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi ɗan gajeren lokaci, za su ji daɗi tabbas, za mu raya su qalilan fi hadhihi alhayati dunya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. Ay numatti'uhum tamti'an qalilan fi dunyahum, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan a cikin wannan rayuwar duniya. Shi fa Allah duniya kaɗan ce a wajensa, kai ne ka ɗauki duniya mai yawa ne, amma a wajen Allah duniya kaɗan take, ba ta da yawa. Ya ce nu'tihimul amwala wal aulad, za mu ba su dukiya, za mu ba su ‘ya'ya su more ala sabilil istidraj, kamun talala za mu musu. Da haka duk wanda kaga yana wadaƙa da dukiya, yana facaka da dukiya, yana cikin ‘ya'ya, yana cikin duk abin da ya ga dama na duniya, kar ka taɓa tsammanin wai kafirci da zaluncin da yake yi Allah ya yarda da shi ne. Numatti'uhum qalilan ne. Shi Allah a wajensa duk tsawon duniya, duk faɗin duniya, duk daɗewan duniya, kai ne kake ganin duniya mai tsawo ce. Shi Allah a wajensa gajeriya ce. Shi yasa duk abin da ka sani na arziki da wadata a wajen Allah ba mai yawa ba ne, kuma duniyar ba mai daɗewa ba ce. Kai ma ka sani ba a daɗewa. In ma ka ɗauka za ka daɗe a duniyar nan, wallahi ka yaudari kanka. Na da dai sun daɗe, na yanzu kam ciwon siga da ciwon hawan jini da ciwon zuciya da faɗuwar gaba duk shi yake kashe su, da sauran cututtukan ma da ba a san su ba.
Dama annabi ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun al'ummata daga shekara 60 ne zuwa 70. Daga nan za a yi ta sheme su. Sai ka kimtsa nawa kake da shi yanzu, nawa ta wuce maka. Don haka Allah ba mai yawa ba ne ita duniya a wajensa. Numatti'uhum qalilan thumma nattarruhum ila azabin ghaliz. Nattarruhum, za mu tura su, za mu angiza su, nulji'uhum wa nadfa'uhum daf'an yawm al-qiyamati ila azabin murawwi' fadhi', izuwa ga azaba mai tsoratarwa mai kauri. Allah ya ce ba za mu ƙyale su ba, suna ji suna gani, za mu angiza su, za mu tura su, za mu tsunduma su zuwa ga azaba marar daɗi. Sun yi rayuwa gajeriya a cikin dukiya wacce take ba mai yawa ba, su ne suke ganin mai yawa ne. Mun ara musu lokaci, mun ba su lafiya, sun yi abin da suka ga dama, amma daga ƙarshe dai wuta za su shiga. Yasa wallahi wanda ya san Allah, idan ya ga azzalimi yana zalunci a duniyar nan, tausaya masa yake. Wanda ya san Allah, ya san Ƙur'ani, ya san hadisi, ya san bayanin shari'a, yayin da ya ga wani yana kafirci ko yana fasikanci ko ana mai wa'azi ya ƙi tuba, wallahi wannan mutumin abin tausayi ne. Ranar da ya shiga hannun mala'ikun Allah sai ka tausaya masa. Allah ya yi amfani da kalmar al'ittirar, summa nattarruhum, ana nufin al'ilja'u wal qasr wal ilzam, tilasta maka, a wajabta maka, a dole a tsunduma ka daga a cikin wuta, ko da ku kana gudunta, bi haisu la yastati'una tafalluta, ba za su iya gujewa ba ko su kame su ki shiga wuta, sai sun shige ta. Allah ya siffanta azabarsa da ghaliz ne saboda shiddar azaba, tsananin azabar, kuncin azabar wuta da nauyinta. Gangan jikin ɗan adam baya iya jurewa azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya bayani akan halin waɗannan kafirai na tufka da warwara a cikin maganganunsu da kuma ayyukansu. Ainihin wato an ce kaza sai ce kaza, an ce kaza sai ce kaza. Khalaqa samawati wal arda, wane ne aujadahuma ala hadha an-nizam al-badi'? Waye ya samar da wannan sama da ƙasa a wannan tsari mai banƙaye, tsari na gagara koyo? Zaka ji suna cewa la yaqulunna Allah. In sun zo ba da amsa sai su ce Allah ne. Ai shi Allah shi ya halicci sammai da ƙasai. Ma'ana har kafiri in ka tambaye shi waye yayi sama, kafiri sai ce Allah ne. Waye halicci ƙasa? Allah ne. Amma abun mamaki ba za ka gan shi a masallaci ba. Wannan ba tufka da warwara ba ne? Yanzu kafiri fa sai ce ai masa addu'a, sai ce ai masa addu'a, a roƙa masa Allah. Amma in ya tashi bauta sai ya tafi coci. In ya zo faɗuwa sai ya kira Yesu Almasihu. A'a, yaya ga wanda ya sama ga wanda ya ƙasa, kuma ka zo kana bauta wani ba Allah ba? Kul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah ayyuhar rasulul karim, kai wannan annabi mai girman gaske. Tunda sun yi itirafi, sun yadda cewa khaliquhuma huwa Allah, Allah ne halicci sama da ƙasa. In dai al'amari haka yake, to yaya kuka zo kuna shirka da Allah? Kun yadda shi ya halicci sama da ƙasa, yaya kuke shirka da Allah? Mushrikan cikin ku ya suke bautar Lata da Uzza da Manata da Salisatul Ukhra? Me yasa masu bautar rana suke bautar rana, alhali kuma an ce muku wa halicci ranar za ku ce Allah ne? Wal aktsaruhum la ya'lamun, bari dai da yawan su ba su sani. Wannan ittirab an aqwalihim, ba su ma san suna tufka da warwara akan maganganun nasu ba. Yau su faɗi wannan, gobe su saba. Su faɗi magana, aikin su kuma ya saba. Kaga abin da suka faɗa a bakin su, amma aikin su kuma ya saba, ya saba abin da suka tafi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ƙarshe bayani dangane da girman ƙudurarsa da ikonsa, ya ce lillahi ma fi samawati wal ardi. Na'am.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Na'am.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Haka ne.
إن الله عزيز حكيم.
Allah madaukin sarki yake cewa nasa ne abin da ke cikin sammai, ai kware ko ya Allah. Nasa ne abin da ke cikin ƙasai duka, lalle ko ya Ubangiji haka ne. Wahdahu, shi kadai, ma fi samawati wa ma fil ardi, khalqan wa mulkan wa tasarrufa, halitta da mulki da tasarrufi, ba wani mamallaki wani abu ba na Allah ba. Duk wanda kaga ya tone arzikin ƙasa, wallahi na Allah ne. Wanda ya nemo a sama na Allah ne. Duk abin da yake sauka na Allah ne, bayarwa yake, nasa ne. Ko kai imani da shi ko baka yi imani da shi ba, ko ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba dai, duk abin da ka gani na arziki na Allah ne. Komai da ka sani mallakar Allah ne, kuma komai da ka sani bawan Allah ne, kuma duk abin da ka sani Allah yake tasarrufi da wannan abin. Ya rage gare ka kai imani da shi ka bauta masa ko ka ƙi. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yi imani, wanda ya ga dama ya butulci. Inna atadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Lalle Allah al-ghaniyyu mawadaci ne an kulli ma siwahu. Allah mawadaci ne akan duk abin da ba shi ba. Alhamidu, Allah shine almahmudu min ahli al-ardi was sama, abun godewa cikin halittun ƙasa, abun godewa cikin halittun sama. In baka gane ba, a ƙasa ana godewa Allah duk duniya, a sama ma ana godewa Allah duk duniya. Duk halittun Allah suna gode masa, ko da kai baka ce alhamdulillahi ba. Shine alhamidu li'annahu huwa al-khaliqu li kulli shay, saboda shi ya halicci komai, warraziqu li kulli shay, kuma shine mai azurta komai tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah yayi bayani dangane da gamewar iliminsa da kuma kudurarsa da ikonsa har yanzu. Abin da ya faru, Imam Ibn Kasir yake cewa wata rana mushrikai kafirai suke cewa wannan Qur'anin fa ya kusa karewa, wannan Qur'anin ya kusa watsewa, abinda Muhammadu yake gaya mana na Qur'anin nan ƙarshen sa ya zo. A riwayar Ibn Abbas, malaman Yahudawa ne suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce da shi, wai mun ji kana cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, iyana turidu am qaumuka? Wai mu Yahudawa kake nufi ko mutane kake nufi cewa ba a ba mu ilimi ba sai kaɗan? Ko ka jama'a ka ne kake nufin cewa Allah ya ce ba a ba su ilimi ba sai dai kaɗan? Wanda Allah ce kullan anaitu, gaba ɗaya nake nufi da ku Yahudawan da mutane na. Allah ne ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba a ba ku ilimi. Kai Muhammadu, ba kana karantawa ba cikin abin da ya zo maka, ba a gaya maka cewa mu Yahudawa an ba mu littafin Attaura ba? Kuma fiha tibyanun likulli shay, baka ji an ce ma Attaura akwai bayanin komai ba? To ya zaka zo ka ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila? Wanda Allah ya ce na'am, innaha fi ilmi Allah qalil. Attauran taku gabaki ɗaya a cikin ilimin Allah kaɗan ce. Ai littafi ne guda ɗaya a cikin littafin Allah. Kenan wa indakum min zalika ma yakfikum, kurun a cikin attauran an baku abin da zai ishe ku ne, ba wai duka komai kuka sani ba. Shine Allah ya saukar da walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah.
A wancan riwayar da Ibn Kasir ya kawo da suka ce Ƙur'ani bai isa ba, Ƙur'ani zai ƙare, Allah ya ce walau anna ma fil ardi, gaya musu da a ce duk abin da ke cikin ƙasa na bishiyoyi za a juyar da bishiyoyi da rassansu da ganyensu gaba ɗaya su zama alƙaluma, da reshe da tushe da jijiya da ganyen bishiya, duk bishiyar duniya, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, a mai da su zuwa alƙaluma. Sannan kuma duk kogi da ka sani, Allah ya mai da wannan kogin ya zama tawada, sannan a ƙaro wasu kogunan guda bakwai, min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan kogin duniya wanda ya game ruwan duniya gaba ɗaya, a ƙaro wasu manya-manyan kogunan da Allah bai ma faɗi girman yawansu ba, su haɗu da wannan kogi na duniya, su ƙara ruwan tawada da kuma wannan alƙaluma na itatuwan duniya, bishiyoyin duniya da suka zama alƙalami, su ta rubuta kalmomin Allah. Ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su taɓa ƙarewa ba. Ku da kuke cewa Alƙur'ani zai ƙare, magana Allah za ta ƙare, ai yayi ta magana har ya ƙare. Kalmar Allah ba ta taɓa ƙarewa. Ga dai misali, duk bishiyoyin duniya su zama alƙalami, reshensu ya zama alƙalami, jijiyoyinsu ya zama alƙalami, tawadar da za a yi rubutu a ɗauko kogin duniya gaba ɗaya. Albahar ɗin nan ana nufin kogin da ya kewaye duk duniya ne, shine albahar anan. Min ba'dihi sab'atu abhurin, kuma a ƙaro wasu koguna wanda Allah bai faɗi yawan girman su ba, su zo su ƙaru, tawadar a daɗa ƙara ta, alƙaluma su yi ta rubutu. Wallahi ba za a iya gama kalmomin Allah ba. Wannan misali ne aka muku wanda ƙwaƙwalwarku zai iya ɗauka. Sai alƙalman nan sun ƙare gaba ɗaya, kalmar Allah ba ta ƙare ba. Sai kogunan nan sun ƙare gaba ɗaya, kogin duniya sai ya kafe ƙaf. Ka san tawada in kana rubutu da ita ba tana ƙarewa ba? To wannan bishiyoyin da ake na duniya aka mai da su alƙalma, in suka ta rubuta kalmomin Allah sai sun ƙarar da kogunan duniya duk duka gaba ɗaya. Kuma ga can kalmomin Allah ba a gama rubuta su ba. Ma nafidat kalimatullah, inna Allah azizun, lalle Allah la yu'jizuhu shay, ba abin da yake gagararsa, wala yaghlibuhu ghalib, ba wani mai galaba da yake rinjayansa, hakimun, Allah mai hikima ne, fi kulli aqwalihi wa af'alihi, a cikin dukkan ayyukan Allah mai hikima ne tabaraka wa ta'ala. Wannan aya mai girma tana mana bayanin cewa lalle ilimin Allah baya da ƙarshe, lalle kalmomin Allah ba su da ƙarshe, sannan kuma ba wani mai ilimi da ya isa ƙididdige maganganun Allah. An ba mu iya ɗan abin da aka ba mu ne, wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah masa rahama yake cewa abin da ake nufi da kalimatullah ana nufin wato kalimatu ilmihi subhanahu wa ta'ala wa hikmati, kalmomi ne ilimin Allah da hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma dukkan abubuwa na ban mamaki na halitta ta sa tabaraka wa ta'ala da yake cewa kun fayakun. Allah ya ganar da mu. Sannan sai Allah ya ci gaba da bayani da cewa ma
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allah mai iko ya ce halittanku ku da tashinku, da a halicce ku da a tashe ku, wallahi kaman halitta ne da tashin rai ƙwaya ɗaya. Kai, Allah sai shi mai isasshen mulki da sarauta. Duk duniya gaba ɗaya, kar ku yi tsammanin Allah ya sha wahala wajen halittar duniya ko ɗaya. Ya ce ma khalqukum wala ba'athukum, da halittanku da tashinku a kiyama bayan kun mutu, ka nafsin wahida, Ai ma khalqukum ayyuhan nasu jami'an wala ba'asukum ayyuhan nasu yawmal qiyama, tashinku ranar tashin alƙiyama, illa ka khalqi nafsin wahidatin aw ba'siha. Ba wani wahala a wajen Allah kamar ya halicci rai ɗaya ne, kamar ya tashi rai ɗaya, kamar ya ce wa mutum ɗaya ne tashi kai. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji kurin in yayi nufin faruwarsa cewa yake kasance sai kasance. Wa ma amruna illa wahidatun kalam'in bil basar a wata aya. Lamarin mu gaba ɗaya al'amari ne guda ɗaya kamar kyaftawa idanu. Inna Allaha, lalle Allah, sami'un li kulli shay'in, mai jin komai ne, basirun bi ahwali khalqihi, mai gani ne a halin halitta tasa, la yakhfa alaihi shay'un minhum, babu abin da yake buya gare shi na halitta tasa tabaraka wa ta'ala. Kaga a nan abin da ake nuna maka ƙarfin Allah, abin da ake nuna maka mulkin Allah, sarautar Allah, isan Ubangiji, kambamansa shine alqaharu, mai ƙarfi, mai rinjaye da yafi kowa yafi uban kowa, kuma ba wani mai ƙarfi a wajen Allah in ba shi ba, kuma ba wanda ya isa ya daga kai akan lamarin Ubangiji, bai isa ba wallahi. Shi yasa abin tausayi masu zaluntar mutane, saboda sun samu dama. Azzalumai waɗanda aka shimfiɗa musu duniya sun samu dama. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Ai Allah ya gama da mutane tun da ya mutuwa. Allah ya gama da sha'anin mutane tun da ya alkiyama. Ai tun da Allah ya ce zai tashe ka, zancen ka ya ƙare. Ai tun da Allah ya ce zai kashe ka, maganar ka ta ƙare. Ai kai ba kowa ba ne. Da ka tsaya ka yi abun ƙwarai, da ka yi aikin ƙwarai, ka zama salihi, ka zama bawan Allah, ka zama mai bin Allah, ka zama mai bin addinin Allah. Kada mulkinka ya ruɗe ka, kada dukiyarka ta ruɗe ka, kada sarautarka ta ruɗe ka. Duka al'amari ne na duniya. Ranar da ka mutu suka naɗe ka a wannan farin kyalle, komai fa ya tsaya alaji. Duk abin da kake tsammani kana tafiya ne a bayan ƙasa. Ran da aka ce ai ya cika, a zance ya ƙare. Wannan kujerar taka kana faɗuwa wani yana neman ta a ranar, tuntunin wani ma a ranar zai miƙa takardarsa ya ce yana buƙatar kujerar. Malam, ka duba mulkin duniya fa. Gwamna fa yana kan mulkinsa, wani yana nema, jira ake ya sauka ya tafi wani ya hau. Shugaban ƙasa fa yana kan mulkinsa, wasu suna nema. Sanata fa yana kan kujerarsa, wani yana nema ika da shi ya hau. Yana raye ma ana neman ta, ballantana in ya mutu. Sarki fa, duk inda basarake yake fa, ranar da ya mutu fa, a ranar 'ya'yansa suke fara rikici wa zai gaje shi. Ku nan kuna ta kuka sarkin garin ku ya mutu, wani kuma daga cikin yaya ana masa murna zai hau kujerar ubansa da ya mutu. Ba ku gane ba, ba ku fahimta ba. Duk basaraken da ka sani ya mutu, kun ɗauko makararsa kuna kuka, kuna kuka, ‘ya'yansa kuma suna can ɗaki suna ƙulle-ƙulle. Ya kamata a ga gwamna, ya kamata a ga sanata kaza, za a kamata a ga manya kaza. To wa za a ba wa sarautar nan? A wane ne, a wane ya fi kusa da gwamna? Dan da yanzu gwamnoni ne suke naɗa sarakuna, sai abin da Allah ya. Sarauta ta lalace, ba ta da ‘yanci yau a ƙasar Hausa. Sarauta ba ta da ‘yanci. Bature ya canja, ya mai da 'yan siyasa su suke riƙe da sarauta, wanda ba haka al'amarin yake ba. Kai ne kake damuwa da mutuwarsa, wani kuma kujerar ce take damunsa. To yanzu mai wannan kujerar da ake warwasonta tun yana raye bai mutu ba, shi ya kamata ya rufe ido yana zalunta mutane? Ai ta kiran ku ba kwa ji, ai ta faɗakar da ku kamar masu kwakwale irin na dabbobi. Mutane suna kuka ba kwa jin kuka. Mutane suna wayyo Allah, ba ku san wayyo Allah ba. Mutane sun shiga matsi, ba ku san ana cikin matsi ba. Allah ya danka muku amana, ya rufa muku asiri, Kun manta lokacin da kuke bin su Allah annabi, kuna roƙon su, kuna neman haɗin kansu. Yanzu kun kai karagar mulki, ba kwa iya tunawa da su. Sun zama bayi, sun zama dabbobinku, sun zama awakinku, sai yanda kuka yi da su. Mutum ya yi ta bin hanyoyi duk da zai tawwama ya tabbata, ya toshe can ya makale nan, ya toshe can ya makale nan. Duk abin da mutum zai ya gama, Allah kuma yana kallon sa. Allah ne mai bayarwa, in ya ga dama i baka, in ya ga dama i hana ka. Da ɗan adam ya gane wannan da ya huta. Malam, ciwo ɗaya za a ɗora maka sai an cire ma sha'awar duniyar nan gaba ɗaya wallahi. Ciwo ɗaya. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Inna Allaha sami'un basir. Alarama, ga wani aikin Allah babba na tauhidi, karanta mana muji.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى.
Haka yake.